Wato jami'an tsaron jihar Kano, wallahi azim, idan ba ku tashi tsaye kun nuna wannan mutumin jan wuya ba, idan ba ku tashi tsaye kun yi ɗau mataki kun yi maganin wannan mutumin Sisa ba, wallahi wata rana ana zaune zai jaza wa jihar Kano salalan yadda wallahi sai kowa ya ɗaura hannu a yana wayyo Allah. Kowa sai ya shiga ɗaki yana kuka wallahi. Saboda haka lallai ya kamata ku tashi tsaye ku ɗau mummunan mataki na shari'a na doka a kansa. Saboda ba zai yi ba a ce mutum ɗaya tilo a dinga saka doka, a dinga saka tsari, a dinga saka ka'ida, kawai saboda biyan buƙatar kansa kullum ya dinga saba ka'idar doka. Ba zai yi ba wallahi. Saboda haka bai fi ƙarfin doka ba, a ƙarƙashin doka yake, da haka dolansa, wajibinsa, tilas ɗinsa ne ya bi doka wallahi. Amma fa sai kun tashi tsaye, saboda na fahimci taurin kansa yadda ka san Fir'auna, baya jin magana kwata-kwata. Saboda haka jama'a, jiya ku duba ku ga taron da yi na hawa. Ya yi hawa, an tafi an buga tear gas. Babban tashin hankalin ma, tear gas ɗin nan ba a san daga ina ya fito ba, ba a san masu wa suka buga tear gas ɗin nan ba. Haka wancan lokacin da ya ce sai ya yi hawan sallah, bayan jami'an 'yan sanda sun yi gargaɗi, haka ya tafi ya je kunnen uwar shegu ya wannan. Shi ma abin da ya same shi da abin da ya faru yadda duka ya faru. Yau an bar masa mummunan record ɗin da ya fito yau 'yan sanda suna tuhuma da kisa da aka yi a wannan taron da ya. Babban tarihi mafi muni da za a bar masa a cikin rayuwarsa shine wannan tarihin na cewa ya yi taro, yau jami'an tsaro suna neman sa, suna neman bahasi daga gare shi na kisan rai da aka yi a wannan taron da ya shirya. Wannan abin ba zai taɓa gogewa ba. Wannan abin ba zai taɓa gogewa a tarihin rayuwar Kiriku ba. To yau gashi ya sake fitowa, duk da cewa Allah ya kiyaye wannan karan ba a rasa rayuka ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, amma ka duba sai da tear gas ya fita. Saboda na farko, jami'an 'yan sandan tsaro ba sa kallon ka a matsayin sarki bisa umarnin da yake daga kotu. Saboda kotun nan ma kuma ta yi umarni, you should stop parading yourself as an emir of Kano. Saboda haka babu ta yadda za ka yi wani gangami ko za ka yi wani taro jami'an 'yan sanda su baka kariya, babu, ba zai yiwu ba. A bisa ka'ida ma ta doka, abinda kake ya saba ka'ida, kamata ya a kama ka, a ɗaure ka, a kai ka prison wallahi. Saboda haka lalle ya kamata jami'an tsaro su yi abin da ya kamata, su ɗau mataki a kansa. Idan na ji wani soko, wani babban kawai ya fito yana cewa wai an yi ƙarya, wai ba tear gas aka buga, wai bindiga ce take hayaki. Wa za ka mai soko? Wa za ka mai takwali? Yanzu wannan bidiyon da suke ta toshe hancunan su, wannan bindiga ce? Wace bindiga ce mai yajin wannan da aka buga har suke toshe hancunan su? Wace bindiga ce mai yajin wannan? Wace bindiga ce mai barkonan wannan da suke toshe hancunan su? Kar ku mai da mutane sokaye. Wannan mutumin mai kiriniya ne. Lallai ya kamata jami'an 'yan sanda na jihar Kano da jami'an 'yan sanda da jami'ai na farin kaya DSS da sojoji, ya kamata ku ɗau mataki akan wannan mutumin. Idan ba haka ba, wata ran zai jaza wa jihar Kano salalan yadda kowa sai ya shiga ɗaki ya ɗaura hannu aka wallahi.